Wannan wayar tana ɗauke da Ƙur'an na musamman a cikinta domin amfanin ɗaliban ilimi. Masu kallon mu, idan wannan ne karon farko da kake kallo a wannan channel, sai ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, ka danna like, sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Masu kallo, kamar yadda kuke gani, wannan wayar waya ce ta musamman. Wannan ne karon farko a rayuwata da naga irin wannan Android mai waɗannan sababbin abubuwa waɗanda za su taimaka wa masu kallon mu a wurin sada zumunta da irin gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Kamar yadda kuke gani, wannan wayar sabuwa ce dal, an yi ta a wannan shekarar. Sunan wannan wayar MI 10i. Wannan wayar 5G network ce, tana da ƙarfin network sosai wadda za ta taimaka ma masu kallon mu wurin sada zumunci tsakaninku da 'yan uwanku, musamman ta WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter da kuma Snapchat. Za ta taimaka muku sosai a wurin kallo a YouTube da kuma Netflix da Arewa 24 da ƙarfin network sosai wanda ba za ta kawo muku tsaiko ba a lokacin da kuke sada zumunta ko kuma kallo a intanet. Kamar yadda kuke gani, sunan wannan wayar MI 10i. Waya ce wadda take ɗauke da wasu abubuwa na musamman masu ban mamaki. Bayan buɗe mata leda, ma'ana bayan fitar da ita daga cikin kwali, wannan wayar sabuwa ce dal kamar yadda kuke gani da ledanta. Wannan wayar inda ake danna zanen yatsa domin fitar da ita security a gefe yake kamar yadda kuke gani. A waɗansu wayoyin akan samu nasu a baya, amma wannan wayar a gefe yake. Idan ka danne sosai shine power button wanda zai baka dama ka kashe wayanka ko kuma ka kunna wayanka. Idan kuma ka aza hannunka sama-sama, za ka fitar da wannan wayar security ta hanyar tabbatar da zanen yatsanka kamar yadda kuke gani. Wow! Da buɗe wannan wayar notification ya fara shigowa daga sassa daban-daban na intanet. Kamar yadda kuke gani, da daɗin aiki a wannan wayar. Wannan wayar kamar yadda kuke gani tana da kamera ta musamman irin ta zamani wadda ke ɗauka hoto tsaf ko kuma recording ɗin bidiyo tsaf. Wannan kamera za ta taimaka muku sosai a lokacin da kuke gudanar da video call da ku da matanku ko kuma abokanku. Za ta fitar da kai very clean. Kamar da kuke ganin wannan hoton ya fita tsaf. A wurin bidiyo ma haka, musamman a wurin Snapchat, bidiyon ka zai fita lafiya lau, streak ɗinka zai fita tsaf. Wannan ne karon farko da na ga irin wannan wayar. Kamar yadda kuke gani. Wow! A wurin games, wannan wayar ta musamman ce. A lokacin da kake buga game, wannan wayar za ta fita tsaf. Tana da faɗin screen sosai, sannan kuma tana da daɗin buga games. Wannan wayar ba ta seizing, sannan kuma ba ta hooking. Wow! Masu kallon mu dai kamar yadda kuke gani, musamman a wurin buga PS. Ƙur'an ɗin nan dai na kamo na sake kamowa. Ƙur'an ɗin nan yayi, yana daga cikin abin da ya burge ni sosai a cikin wannan wayar. Dubi malam. Na gaya muku cewa wannan wayar 5G ce network. Network ɗinta yana da ƙarfi sosai a lokacin da kake sadarwa tsakaninka da 'yan uwanka. Wannan wayar tana da flashlight mai haske sosai, ma'ana torchlight, wanda za ka yada a lokacin da kake neman wani abu ko karatu a cikin duhu a lokacin da ba haske. Kamar yadda kuke gani. Wow! Wannan wayar tana ɗauke da batiri mai girma sosai. Wannan wayar batirinta zai ɗaukan ka awa 18 zuwa awa 20 kana aiki da ita. Kana buga games, kana kallo, kana shan waƙa, kana duk abun da ya kamata. Kamar yadda kuke gani.
Wannan wayar tana da 8 GB RAM, sannan tana da 64 GB ROM, 128 GB ROM, 256 GB again ROM. It is optional, duk wanda kake buƙata. Wannan wayar charging port ɗinta type C ne. Charger ta musamman ce. Charger ta za ta cika wayanka daga 0% zuwa 100% a cikin awa 1 da minti 30. Kamar yadda kuke gani, nan charging port ne type C, USB cable take amfani da shi. Wannan charger za ta yi ɗaukar ka shekara 2 ba tare da ta lalace ba. Don charger ce wanda aka yi ta da inganci a wannan shekarar. Wurin da za ka sanya earpiece ɗinka ko kuma mic, speaker, microphone. A wurin da za ka ƙara volume ko kuma ragar da shi zuwa ƙasa. A wurin da za ka danna option ɗin kashe wayanka ko kuma ka yi booting ɗinta ko kuma ka sanya ta alamar jirgi. Wannan wayar ta burge ni sosai. Kai. Kamar yadda kuke gani masu kallon mu, wannan wayar batirin ta inbuilt ne, ba a cire shi. Ba a cire batirin wannan wayar. Idan ka yi ƙoƙarin ka cire wannan batirin, za ka lalata wayar ne ga banza. Tray ɗin da za ka sa SIM card ɗinka a side yake. Idan ka sa SIM ejector wancan ƙarfin, ka fitar da wannan tray, za ka tarar da wurin da za ka sanya SIM card biyu, SIM 1, SIM 2 da kuma memory card. Kamar yadda kuke gani. Abu na gaba shine wannan wayar waterproof ce. Za ka iya sanya ta a cikin ruwa tsawon 30 minute, minti 30. Idan ta wuce minti 30 kuma, komai zai iya faruwa. Sannan wannan wayar tana ɗauke da guarantee card wanda idan ta lalace har tsawon shekara ɗaya za ka iya ka mayar da ita a baka sabuwa.